ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Alfiqhul Maliki wa Adillatuhu, wanda za mu shiga karatu na 15. Kuma a satin da ya wuce mun yi magana akan hukuncin ijtihadi ko mujtahidi. Muka faɗi kashe-kashensa gida uku. Akwai mujtahidi mutlaki, wanda matsayinsu kamar irin matsayin sahabbai da kuma manyan tabi'ai da su irin su Imam Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa. Sannan sai kuma mujtahidi mazhabi, wanda shi ne yake bin mujtahidi na mutlaki. Sai aka ce wanda ya kai matsayi ya san a fiqhun malaminsa da kuma qawaid da usul da malaminsa ya gini akai. Sai aka buga misali kamar Abdurrahman dan Qasim a cikin mazhabin Malikiya da Malam Ashab dan Abdul Aziz da makamantansu. An gane? Irin su kuma mazhabar Ahmad bin Abu Hanifa, kamar irin su Muhammad bin Yusufa da kuma wato Muhammad bin Hassan da kuma shi Abu Yusuf al-Qadi. To duk wayannan suna cikin mujtahidai amma muqayyadai. Mujtahidun mazhabi kenan, wanda zai iya gini akan ka'idar mazhabin shehinsa. Za mu za cikin Mudawwana a tambaya dan Qasim, a ce Abdurrahman dan Qasim, me hukuncin abu kaza? Sai ce ban ji Maliku ya faɗa ba, amma ina ganin hukuncin kaza ne. Saboda me? Ya san qawaid da usul na Imam Malik, ya kuma yi gini akan su. To wannan shine mai martaba ta biyu. Mai martaba ta uku shine mujtahidul fatwa, wanda aka ce kafin mutum ya kai wannan matsayin masu ya hada hadisai sama da guda 400,000 a kansa, sannan ya zama mujtahidi na ba da fatawa. An gane ko? To wannan shine karatun da muka yi a wancan lokaci, amma ba mu gama ba, muna cikin wannan babu. To a ƙala Imam Suyudi a shafi na 58, babban malamin Imam Suyudi ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Alkaukabus Sadi'u: a sun malfaqihu ismun ala mujtahidi albaligh al-aqil wal aql hududi malakatan yudriku ma'lumun biha wa qila idraku wa qila mantaha ila ad-daruri fa fihi faqihu an-nafsi law yanfil qiyasa law jaliyan qadra'u yadri dalil al-aqli wat taklif bihi halla min al-alati wusdarutuba min lugatin wan nahwi wal ma'ani wa min usul al-fiqh wal bayani wa min kitabin wal ahadith allazi yakhussu al-ahkama biduni hifz zi. Wa haqqaqa as-Subki anna al-mujtahid man hadhihi malakatun lahu wa qad ahada bil mu'zami min qawaidi hatta irtaqa lil fahmi lil maqasidi wal yatabir qala li fi'l al-ijtihad la kaunuhu wasfan gada fi shakhsi bad an ya'rifa al-ijma'a kay la yakhriqa wa sabab an-nuzul qultu adlaqa wa nasu li kulli wa mansuhin wa ma suhiha wal ahad ma ضدهما wa hal rawi sunnatun wa yaktafi al-ana bir ruju'i lil musannifi lal fiqhi wal kalami wal hurriya wala zukurati wala adala. To a nan Imam Suyudi a cikin littafin Al-Kawkab Sadi ya kawo a yadda sifa ta mujtahidi take. An gane? Kafin ka ce kai mujtahidi ne, sai ka tattaro wayannan sifofin da zai faɗa yanzu. Sai ya summal faqihu, sai shi alfaqihu, in ka zan ce alfaqihu ismun al mujtahidi, suna ne akan shi mujtahidi. Ko ba mun sha faɗa ba, sa ce wai ai wannan Maluku ai faqihi ne, ana magana su Buhari muhaddisai. Kai Allah sarki, mutanen ba su gane ba. Ayan ka ce ma faqihi, ai ka kai wata a'ala rutuba, wata daraja madaukakiya. An gane ko? Yawwa, ai mun faɗa a can bayan ba manta ba. Me zan yi rigimar Hambalawa da Ibn Jarir Dabari? Ibn Jarir Dabari littafi yayi, sai ce a ikhtilaf fuqaha, sai kawo magana, sai ce Maliku ya saba da Ahmad dan Hanbali da Abu Hanifa ya saba da Shafi'i. Sai aka ji mutum uku yake ta faɗa. Sai aka ce a to wai ina Ahmad dan Hanbali ne? Sai ce innahu laysa min al-fuqaha, inna ma huwa muhaddisun. Shi malamin hadisi ne kawai, ba faqihi ba ne ba. To wasu malaman sun ce akan wannan ne rigimar Hambalawa da Ibn Jarir Dabari, wanda ta kai tsamaran da har rasuwarsa sun ki bari a fito da gawarsa daga cikin gidansu, daga gidansa. To da dogon bayani da yawa a ciki. To amma dai mu gane an ce faqihi, to wani matsayi ne mai girma wanda ya kai suna ne a cikin akan mujtahidi. Malam ya ce, Imam Suyuti ce albaligu, wato ismun Allah mujtahid albaligi, baligi ne, al'aqil mai hankali, wal aqlu hududi, shi wannan hankalin ai masa iyaka.
Menene shi hankalin? Aka ce malakatan, wata malaka ce, yudriku ma'lumin biha, wanda zai iya riskar abin sani da wannan malaka din. Shine ma'ana hankali. Zai iya gane an gaya masa jiya, jiya an shekaran jiya an gaya masa, ya haddace na shekaran jiya, ya haddace na jiya da sauransu. Wakila wasu malaman suka ce a al-idraku, ai hankali ma idraki ake nufin sa. Wakila aka ce mantaha ila daruriyu, abin da ya tike zuwa ga abin da yake daruri. Shi daruri shine abin da wato la yasihu fil aqli dudduhu, kishiyarsa ba zai yi a cikin hankali ba. Ba sai ka sa akwai abin da shi ba karatu ake nuna ba a cikin sa, hankali kawai zai. Yanzu misali aka ce ma duk da babansa ya girme shi, za ka yi musu? In kai musu ma ya kamata a bincike ƙwaƙwalwa ka kai ma ko ba haka ba ne ba? To saboda haka wannan daruri ne, an gane ko? Daruri ne. Faqihun nafsi, ya zamanto kuma a mai fiqihu ne a cikin ransa, lauyin firkiyarsa ko da yana kore kiyasi, an gane, laujaliyan, ko da kiyasin majali ne, kadar au malaman sun ga wannan ma ai kiransa da mujtahidi. Yadri dalil al-aqli, amma ya san dalilin hankali, wata takalifi bi, ya san kuma dalilin takalifi da tunda an san ba wai hankali ba ko ai an ce shi mukallafi, akwai bambanci tsakanin al'aqal da kuma al-takalif. Yawwa, shi baligin wato al-mukallafu shine al-baligul aqil. Shi ko dan an ce mutum yana da hankali, an ce mutum yana da hankali amma yaro ne bai balaga ba, har yanzu ba mukallafi ba ne ba. In ko ya balaga ma amma kuma ba hankali, har yanzu ba mukallafi ba ne ba. Saboda wayannan sifofin guda biyu akwai tabadi, akwai kishiyanta tsakaninsu. Halla min al'alati wusdarutu ba, sannan alolin da za a san ilimin addini sai ya zama ya kai wato wusdarutu ba, sai ya kai daraja tsaka-tsaki. Shi bai huce, wato shi bai kai, ko da bai je can ƙarshe ba, in ya je can ƙarshe haka ake so, amma da yake baya yiwuwa, an gane ko? Imamu Suyuti ba ya faɗa, Imamu Shafi'i ya ce ba wanda zai ihada da ilimin Arabiya an ba annabin Allah ba. Annabi ne kadai zai iya kewayewa da ilimin Arabiya, an gane? To saboda haka sai ya zamanto ya kai wusda rutuba, ya kai daraja wata ke tsakatsaki. Shi ba za a ce masa dan fara shiga ba ne ba, a ya san wasu abubuwa da yawa a ciki, an gane ko? Yawwa. To wanne ne alatin nan? Sai ce min lokacin shine ilimin luga, wan nahwi da ilimin nahwu, wal ma'ani da ilimin balaga, wanda a yau, ko in ce ba ma a yau ba, shekaru da yawa shine abin da ya janyo wasu suka samu fadawa cikin rami, an gane ko? Yawa, rashin sanin ilimin balaga, su ce ai su abin da suka gani zahiran da shi suke aiki, musamman yan zahiriya. Kagan sun ce zahiranci za su yi a Qur'ani ko a hadisi, to an sarayar da abubuwa da yawa na balaga. Yawwa, yanzu a karatun da muka wuce na baya a wannan muqaddimar littafin nan, ai mun kawo daga cikin irin wato dilalatul iqtida, dalilin da zai janyo dole sai ka kawo wani abu a wajen, ba wai ka faɗi ka ce ga kai haka aka faɗa ba ko? Yawwa, muka buga misali da wace aya? Wasu alƙaryar lati kunna fiya ko? Wasu alƙarya, ka tambayi alƙarya. Yanzu alƙarya ba shine gine-gine ba? Ana tambayar gine-gine? Kaga ashe ahlal ƙaryata ake nufi, ko ba haka ba? Kaga wannan duka ma'ani ke fito da wannan. Akwai abin da kuma hankali zai fito da shi. Misali da annabi ya ce rufi'a an ummati al-khata wa nisyan, an ɗaukake wa al'umma ta kuskure da mantuwa. Jama'a, al'umma annabi ana kuskure ko ba a yi? Ana mantuwa ko ba a yi? Ashe ba shi ba kuskuren da mantuwa aka ɗauke ba, a'a, rufi'a an ummati ismul khada'i wan nisyan, zunubin kuskuren da zunubin mantuwar da an ɗauke. Ina fatan gane. Idan ka ce a kai ba haka annabi ya ce ba, sha ya ce alkhada wan nisyan, to sai mu ce to yanzu ya za a kenan? Zahiri ne gashi nan cewa ana mantuwa nan, ko ba haka ba ne? Zahiri ne cewa ana yin wato, to yanzu ya za a kenan da wannan lafazin naka? Kaga zai zama to kai ne ka faɗi, ba nasin hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. To sai wa min usulihi, ay wa min usulil fiqi, sannan sai ka san usulul fiqi, an gane ko? Wal bayani, sai ka san ilimin luga, a ilimin a bayan wanda darafi ne daga cikin ilimin balaga. Wa min kitabin wal ahadith alladhi yakhussu al ahkama, sannan sai ka san ayoyin alqur'ani, ayatul ahkam. Wannan mun faɗa can baya ba su wuce guda 500 ba a Qur'ani, an gane ko? Akwai malamai ma da suka zauna suka yi rubutu na musamman, suka yi tafsiru ayatul ahkam. Akwai na baya can za mu ga sun yi wato ahkamul Qur'an, Irin su Ibn al-Arabi al-Maliki, irin su wato wani ɗaya daga cikin Hanafawa da ya littafinsa shi ma Ahkamul Qur'an, ana kiransa Jassas, shi ma ya zuba abubuwa sosai, musamman abin da ya shafi usulinsu da fiqhunsu na Hanafawa. Sannan kuma akwai wasu daga cikin Shafi'awa ma sun yi, akwai wani ma sayis shi daga baya shi ma ya zo ya yi, shi kuma wannan ya yi tafsiru ayatil ahkam, fassara ayoyin ahkam na Alkur'ani gaba ɗaya. To wayannan ayoyin ahkam din su ake so dukkan faki sai haddace su, ya haddace su, isan kuma tarihin saukar su da kuma ya aka yi. Saboda yanzu na za a bujiro tambaya, ya al'amarin kaza, mace tana cikin idda ta wafati, to shikenan, wato tana cikin idda ta wannan ko ta saki, an gane? Tunda ai kafin ta gama idda ai matarsa ce ko ba za ta gado ba? Za ta gado ko? Yawa, tana cikin yi sai aka ce ai ya ma mutu, to yanzu za a yi? To duk irin wayannan, a wayannan ayatul ahkam din, an gane ko, da ahadisul ahkam, a nan zaka warware ka tantance da al'amura suke. Irin yadda muka muku misali a wancan satin ko, cewar Sayyidina Aliyu yayi hukunci kan a cewar ciki baya wuce wata 6 gaba ɗayansa, shine a ƙasa ko a ƙasa, shine abin da mai tufa yake faɗa ko. Saboda me? Can ayata cewa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, da cikin da kuma yayan gaba ɗaya wata 30 ne. To can ya ce wa fisaluhu fi amaini, yayansa a cikin shekara 2, a shekara 2 wata nawa ne? To an ka ɗebe a cikin 30 nawa zai bari? Wata 6. Sadaka shine a ƙasan ciki, shine abin da ake faɗa, wato wa hamsatul awami a ƙasar hamli wasu tital ashhuri fil aqalli, kamar yadda mai tufa yake faɗa ko. Wato shekara 5 shine mafi nau duk kwantaccen cikin duniya, an gane ko? To shekara 5 an haife shi, amma kuma wasu tital ashhuri fil aqalli, idan a karanci ne wata 6 ne kadai. Shine malamai suke wani abu a nan wajen ya kamata mu gane. Idan an ce wata 6, kakka ɗauka watan boko mai 31 dai, an gane ko? Mu a musulunci babu 31, daga 29 sai 30. To shine a nan wajen aka ce idan aka ce yau mace ta zo ta haihu, daga ɗaura mata aure yau aka lissafa, sai a ga watan ta 6 cif sai ta haihu, to ɗan ɗansa ne, ɗan mijin ne. Ina fatan gani. Yau an ɗaura aure an kai ta yau, ana irga wata 6 cif sai ta haihu. Wata 6 kwana nawa kenan? Wata 3 dai ba kwana 90 kenan ba? Wata 6 kwana 180 kenan ko? To sai aka kwana 180 daidai ta haihu, to ɗansa ne. Sai aka kwana 179, ɗansa ne. Kwana 178, ɗanta ne. An gane ko? Kwana 177, ɗanta ne, ba ɗansa ba ne. An gane ko? Yawwa, domin su abin da suke lissafawa, idan ɗaya ya nusan ɗaya kuma zai cika. To sadaka in aka samu kwana 176 da shida, to ɗanta ne ba ɗansa ba ne. An gane? To Allah ya sa mu dace. To wani lokacin za ga wayannan ayatul ahkam ɗin dole sai ka san su, baka san su ba to za ka yi ta kwama cala. An gane ko? Allah ka kyauta. To a wa min kitabi, to shine wal hadis lati ko ya khusul ahkama biduni hibzin, ba wato biduni hibzizi, wannan baɗin babu ita, biduni hibzizi, ba dole sai an haddace su ayatul ahkam ba. Ya isa idan mutum ya iya kiyayewa, ai tunda a sutar talaki akwai ayoyin saki, a cikin da a cikin sutar nisa'i ma akwai, to kawai haka wannan babu wata magana. An gane ko? A Bakara ma akwai saraka, ya san guraren da zai je samu wannan ayoyin, amma ba dole sai ya haddace su a kansa ba. Amma haddar ita aka fi so dan ka zama cikakken mujtahidi. An gane? Wa haƙaƙa Subkiyu, amma malam Imamu, wato Imamu Subki, haƙaƙa ya tabbatar da annal mujtahida, cewa shi mujtahidi man hazihi malakatul lahu, shine wanda ya zamanto wannan ya wato ya samu malaka ta hadda wayannan abubuwa. Wa qad ahada bil mu'zami min qawaidi, sannan ya kewaye da yawan qawaid fiqhiyya na jamhurin mazhabobi. Hattar ta qalil fahmi lil maqasidi, har sai ya kai, an gane ko, zuwa ga wato alfahmul maqasidi. Shi wannan alfahmul maqasidi wani babi ne mai zaman kansa. An gane ko? Yawwa, akwai wani babi mai zaman kansa.
Shi ne babin da zai nuna maka dama ai akwai wata manufa da shari'a take da ita, ko? Yawwa, ana son a kiyaye haƙƙin wani. Akwai wasu ƙa'idoji guda biyar da aka san su, nan gaba za mu yi magana, irin su kiyaye rai, kiyaye mutunci, kiyaye dukiya, kiyaye jini, an gane ko? Da kuma kiyaye tauhidi. Wayannan su ne abubuwa guda biyar da duk addinai baki ɗaya suka zo da shi tun daga zamanin kowane annabi har zuwa shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wayannan maqasid din ya zamanto a ko ina an kula da su, a ko ina an kula da su. Kar ya zama ka ci haƙƙin wani, kar ka ci haramun, kar ka yi wa. To duk wayannan abubuwan a kowane abu na shari'a za a dinga dubawa. Shi a wannan lokacin ne za a ce mutum ne a ga lokacin sallah yayi, an fahimta? Ga kuma wasu da i alkawari da su zai ba su haƙƙinsu, za su bar garin yanzu. Wanne za a fara yi? Eh, wanne ya kamata a fara yi? Sallah ko? To a nan wajen sai a duba shi mai makasidi, na ga muku ne mai zaman kansa, sai ce to ai wannan a wani abu ne wanda zai amfanar da kai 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 kadai wannan lokacin sallah, domin kai a ranar kiyama kai Allah zai tambaya akan wannan abu. Wannan kuma wani haƙƙi ne na wani a kanka, wanda wannan Allah zai iya yafe ma, amma wancan Allah ba zai yafe ma ba dan haƙƙin wani ne. An gane ko? To a fara gabatar da shi akan wannan. To irin wannan suna nan da yawa. Misali za a ce a ai a mun je akwai larabin da malamai suke bugawa a wajen neman aure. An ce idan mutum yana neman aure, inda an sami idan rakana wata ƙarawa ko in an samu rukuni, an samu kusanci, to kai kaka shiga. To amma an ke a larabin da suke sun ce idan aka samu fasiki ne yake son matar kuma rakana wata ƙaraba, to kai adali ka samu dama ka shiga ka kasa shi. An gane? Yau in ma baka shiga, in ma ka shiga aka ga akwai yan matsala, a taimaka ma dan ka kasa wancan fasikin, an gane ko? Dan ka samu ka zama ka tsallake ita, ka tsamo ta tashin hankalinta. Ina fatan gani. To saboda wannan duka a maqasid na shari'a tana ana duba irin wayannan abubuwan sai a ga me ya kamata a yi. Ko? Yawwa. Guri ne aka ce za a fada, an gane, na garari, amma wannan gararin duk wanda ya shiga mutuwa zai, kuma dole sai ɗaya ya mutu a ciki, mutum uku ne. An gane ko? To sai aka ce to a duba mutum uku nan a ga wai kowa me matsayinsa ne. Sai a ce a wane faƙihi ne, an gane? Ma'ana ya san ilimin hadisi, ya san fiƙihu, yana kuma koyar da al'umma. Wane kuwa ai da ma kullum a bakin titi yake hira yake yi. Shi da ma ba ruwansa, baya shiga, kawai hira yake a bakin titi. A gane ko? Wani to duk da aka faɗa sai a ce to a duba a ga waye mafi maslaha, idan an wurga shi za a dan sami dan sauke sauken abubuwa. Eh, wancan an jefa faqihin an cutar da al'umma, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, ko ko a ai wane wa mutumin da yake taimakon al'umma, duk inda ya ga ana an ajiye almajirai ana ba su abinci shine wannan kuwa, to shi ake taimaka, to a taimaka shi wannan, to ba da ruwana. To ina fatan gane. To wannan shine fahimul maqasidi. Akwai abin da za a kalla a shari'a sai a ga me ya kamata, wanne ya kamata a fara gabatarwa, to sai a gabatar da shi. To wal yatabir, malam ya ce yayi izina li fi'l ijtihadi ga aikin wannan ijtihadin, wato a samu wanda zai yi izina ga wannan harka, wannan al'amari. La kaunu wasfan, ba wai a ce a ai sifa ce, ai to inda ga wane dan tunda dan manya ne kawai mushayi ne, babansa mushayi ne, kakansa mushayi ne, a ai sai an tabbatar tukun shi ma ya ɗau hanya. An gane ko? Yawwa. Saboda haka la kaunu wasfan ga dafi shakhs badi, wato ba wai sifa ce ya bayyana a cikin mutum ba da mabayyana ba. An yi arifal ijma'a, sannan daga cikin sharɗin shi wannan mujtahidi ya san ijma'i. Duk inda aka ce wa ajma'u ala kaza, isan wannan abu. Akwai littafai da aka ware, akwai littafin Ibn al-Munzir, sunansa al-ijma, sunansa ma gaba ɗayan su al-ijma. Duk abin da malaman musulunci suka ijma'i akan sa, to ya rubuta a cikin littafin. Kuma abin mamaki, ɗan littafin ɗan ƙarami ne, duk gaba ɗaya ba zai wuce girman, to ba zai wuce shafi 100 100 150 ba. Kawai wa ajma'u ala kaza, wa ajma'u ala kaza. Babban malamin nan mai al-Awsat, shi kuma al-Awsat din ya kai wajen juz'i 18 haka, amma dai shi wannan da ya al-ijma din littafi ne wanda yake dan ƙarami, kuma malami ne wanda ake cewa shi kansa ma ya kai matsayin mujtahidi. Dan da yawa zaka ji malamai suna faɗa, ko da Imamun Nawawi suka ce ajma'al nasu ala kaza, Sai ce wanda aka samo ijma'in nan a gurinsa shine Ibn al-Munzir. An gane ko? Ɗaya daga cikin manyan malamai ne. To saboda haka sai ka san ijma'i. Zan me yanzu nan zaka kita ijma'i, kuma me hukuncin wanda kita ijma'i? Eh, nuwallihi ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at masira. Saboda me? Saboda ai kaga ya bi gairi sabilil mu'minina. Saboda haka ya keta ijma'i malaman musulunci. Allah ya kiyaye mu. Wa sababin nuzul, sannan ka san meye sababin saukar. An gane ko? Qultu, Ibn Imam Suyuti kenan, din da kasance a cikin kakon ya ce qultu, to yana fan shine da shine yake magana, tunda can baya ya faɗi littafin da ya zauna ya waƙe su, an gane ko, irin su Jam'ul Jawami da sauransu. To amma ya ce in ka ce qultu, to shi ke magana. To amma a nan wajen sababin nuzul ai dole sai an sani meye sababin sauka, duk da cewa akwai inda aya za ta sauka ko hadisi zai zo, amma al'ibratu bi wurudi sabab, ko wato ana izina da wato umumi na saukar, ba wai iya dalilin saukar ba. An gane ko? Ana izina da umumi. To amma kuma akwai abin da yanzu misali kamar hadisin da yake cewa wato niyyatul mumini khairun min amali. Kaga wannan hadisin muna fassara shi ba yadda ya kamata ba. A to an ce niyyatul mu'mini, wai niyyar mu'mini khairun min amali, ta fi aikin sa. Ma'ana yanzu ni da Malam Hashim mai niyyar za mu yi azumi gobe, ko dim a'a da muka yi ne za mu tashi da azumi ni da Malam Hashim. Malam Hashim ana zafin ranar nan, sai isa sahur ɗin sai ci gaba da azumi. Ni kuma zan tashi ce a ni ai na manta ban yi sahur ba, na kwashi abinci na malam da ranar ina kwasa abinci, an gane ko, yamma ina kwasa abinci. Shi ko Malam Hashimu bakin duk ya bushe saboda ga rana. Shi kenan sai ce a niyyatul mu'mini ni kenan khairun min amalihi, ya fi aikin Malam Hashimu. Ai ka ga lamarin ba haka ba ne ba. To amma haka muke masarawa ko ba gaskiya ba ne. Abin da ya faru shine an ce kamar da Imam Sudin ya kawo a cikin littafinsa cewar a lokacin da aka zo Sayyidina Usman ya zo ya kawo manzon Allah labarin cewa ga tagu ga rijiya can, sai annabi ce je ka siya. Ya tafi da gaggawa zai je sai rijiya, ina sai aka samu wani bai Yahudi ya sai rijiyar. Sai dawo ke ga manzon Allah ya Rasulullahi, na ji an riga ni, kaji wani bai Yahudi ya siya. Sai ta ƙyale shi, niyyatul mu'min sayyidina Usmanu khairun min amalihi, wancan ya bai Yahuda. To amma ga sai mu ɗauka kuma mu dinga laƙaba akan musulmai, an gane ko? To wannan shine abin da ya faru. To saboda sababin nuzuli muhimmi ne ƙwarai da gaske. To saboda qultu aka ce adalaka an wawaita wannan, wato kowa da kowa kenan. Wa nasihul kulli, sannan wajibi mutum ya san annasikh wal mansukh. Dole sai ka san wannan, ba yadda zaka zama mujtahidi ko da na fatawa ne baka san nasikh wal mansukh ba. An ce Sayyidina Umar, Allah ya dare shi, an ce yana kewayawa duk mutumin da ya ga yana ba da wa'azi, kila Umar bin Abdul Aziz ne, sai tambaye shi ka san nasu wal mansukh? In bai sani ba to an kore ka, sai ka je ka sani, saboda zaka zo ka dora mutane akan abin da an riga an gama shi. Yanzu wanda ya magana akan alma'u min alma'i, hadisin da muka wuce a baya ko, ai kaga bai san cewa hadisin an riga an shafe shi ba. Tun da aka zo da hadisin idza jalasa bayna shu'abi al-arba'i summa jahada faqad wajaba al-ghusl wa in lam yunzil, magana ta riga ta kare. An gane ko? To irin wa'annan suna nan, sai ka san an-nasikh, sai ka san al-mansukh. Yanzu misali akwai idan an ga gawa, hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim ko, manzo Allah sallallahu alaihi idan ya ga gawa yana tashi har sai gawan nan ta bace, sannan manzo Allah sallallahu alaihi in zama zai zauna. An ce hadisin ya nuna cewa ko da gawa kafiri ce, dan wata rana an wuce da gawa sai manzo Allah ya tashi, sai aka ce Rasulullah innahu kafir, ba musulmi ba ne ba. Sai ce awa laysat nafsan, ba rai bace? Kaga ashe ba sai musulmi ba kadai. To amma fa wannan tunda an shafe wannan hukuncin, amma an ka rubuta sai Bukhari gaba ɗaya tun daga farkon sa ƙarshe ba za ka ga inda aka shafe ba. Amma a Muslim hadisi ya zo cewa da can annabi yana tashi in ya gawa, amma daga baya sai daina. Kaga wannan numi wato naskhi ne muttasili, cewa da ana yi yanzu an daina. To saboda haka yanzu wanda za ga da an gagawa an tashi, shi a gurin salala yake samu. Kai ko da ka zo makaranta ka san cewa an shafe shikenan. To ashe wannan nasu wal mansukh sai ka san shi, akwai shi a cikin alqur'ani. A cikin alqur'ani akwai babun da aka ware an-nasikh wal mansukh min alqur'an, wanda Imam Suyuti a cikin littafin sa Itqan yake cewa wannan babi Ibn al-Arabi al-Maliki ya gama da wannan babun baki ɗaya, yana da littafi mai suna an-nasikh wal mansukh. Sana a cikin hadisan manzo Allah shi ma akwai littafi da aka ware, ga sunan ma da yawa. Ibn Shahin ya yi littafi Ibn Shahin ko dan karni wajen uku ne, biyu da wani abu, a uku da wani abu, ya faɗa a cikin littafin nasa, ya ka kawo su hadisan manzo Allah da yawa wanda an shafe su. To sai ka san irin wayannan abubuwan daga baya sannan ka zama haka. To me nasa wal mansukh ne? An ce nasu wal mansukh, ana jigo ayar da misali kamar aya ce ko hadisi ne wanda ko da ke gashi nan mun yi misalin sa aya aikace ko hadisin tsayawa, wato tsayawa akan gawa da kuma daina tsayawa ko kaga da can ana addini ne, kuma daga baya saboda wannan su akwai wanda suke makiya addinin musulunci, ana ji ko, sai suke cewa wai a me yasa ake yin nasu wal mansu a cikin addinin musulunci ne? Su suna ganin ai kamar bada'u ne. Me bada'u? Shi bada'u shine wai a yi abu sannan sai ka zo ka canza shawara, kai kaza bai baran canza wani abu. Ina fatan gane. Shine abin da Yahudawa suka zargi addinin musulunci. Yahudu sun zargi addinin musulunci da cewa wai akwai badawa a cikin addinin musulunci. Shehu Yusuf Nabhani a cikin Ra'iya ya ba su amsa cewa babu badawa a cikin addinin musulunci, kawai dai Allah yana yin abin da ya so a lokacin da ya so. Ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. An gane ko? Allah ya ce mukan shafe aya mu zo da wata tafi ko kuma mu zo da irinta. To kuma wannan abin ya faru da yawa cikin Alkur'ani, ba zai irgu ba, a hadisan manzo Allah ba zai irgu ba. An gane ko? A da can a lokacin da annabi da amsar da Shehu Usman Nabhani da sauran malamai suka ba Yahudawa, suka ce to ai ku kuke tuhumar wannan abin, mantuwa kuka yi. Da can lokacin da annabi Adam yake shi kadai ne kuma mutane ko, kuma ya haifi 'ya'ya kala-kala, da yake Allah ne mai ba da abin a lokacin kowace haihuwa an yi haihuwa ta fi guda 40, kuma kowace haihuwa sai a haifi namiji da mace, namiji da mace. Saboda me? Saboda ana so a yi ta'amirin duniya, a yi ta'amirin duniya baki ɗanta, sai a haifi namiji da mace. To kuma a wannan lokacin yanzu a Qur'anin ba Allah ya ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum ba? Akhwatukum ai haramun ne ko? To amma a wancan addinin halal ne. Sai a ce to kai wannan tunda yan biyu aka haife ku, to kai namijin ciki na gaba matar da ta fito kai sai ka aure ta, ke matar wannan cikin sai ke kuma ki aure namijin. Haka aka dinga yi. Amma daga baya sai aka ce to an janye, an hana wannan baki ɗaya, kowa zai aure sai je nemi wadda ba ul arham nasa ba. To wannan ke nuna mana cewa ashe kaga duk abin da Allah yake cikin hikima yake yi, ba kamar yadda wasu suke la'akari ba. An gane? To sannan waman suhin ko wa ma suhiha, da abin da aka inganta shi wato, sannan kuma ma ifa, da abin da aka raunana, idan iktifa'i ne ko? Yawwa, iktifa'i ne. Eh, wal ahadu, sannan kuma da ahadi ma abdiddihi, to shikenan ma abdiddihi ma tare da kishiyoyinsu. Sahihi kishiyarsa wanne? Maifi ko? Shi kuma ahadi kishiyarsa a mutawatiri. Eh, mutawatiri shine kishiyar ahadi ko? Wahalin rawi, sannan wahalin rawi sunnatin, da kuma halin mai rawaito sunnar Manzon Allah shine mazaji ko? Wa yaktafil ana bir ruju'i lil musannafi. Malai ya ce a wannan zamanin su yi ba ya rasu 911, an gane ko? Mu ko ga mu da ranmu 1443, amma Suyudi a zamanin sa yake cewa wa yaktafil ana, yanzu ko ana isuwa bir ruju'i lil musannafi, a koma cikin littattafai. A mu yan zamanin suka ce a sam sam, su masu littafin hum rijalun wa nahnu rijalun. Kaza abun mamaki a wannan zamanin nan, zamanin sai Imamu Suyuti ma gashi abin da ke faɗa, yake ba da labari, a koma littafai ya wadatar. Amma mu saboda mun isa ko ta malam ya ce lal fiqha ba wai ya wajibi sai mutum ya zama dole faqihi ba, wal kalam ba dole sai mutum ya zama malami mai ilimin tauhidi ba, wal hurriya ba dole sai mutum ya zama ɗa ba, bawa ma zai iya zama abin nan, walal zukura ba dole sai mutum ya zama namiji ba, mace ma za ta iya zama mujtahida, walal adala haka nan banda adalci. Kaga nan an doke sharadin wa na baya, sharadin Imamu Gazali da ya faɗa ko? Ta to nan shi ma za mu karanta ɗan kaɗan daga cikin irin abin da wannan fatawar zamani take ba mu, wadda abin da ya haifar da ita shine rashin kulawa da wannan abin da aka yi magana kansa. Idan an duba za a ga Imam Suyuti ko lamba ta 168, ana gani a littafinsa Sharhul Kawkab Sadi, Qultu wa adamu itibar al-mu'asirina, rashin kulawar 'yan zamani, limisal hadhihi shurut, ga wayannan sharuɗa da aka faɗa, yaj'aluhum yukharriquna al-ijma', sai yasa suke keta ijma'i min gairi ma'arifa, ba tare da sani ba. Wa hukumu khariq al-ijma'i ma'rufun, dama hukuncin mai keta ijma'i sananne ne, la'anna al-ijma'a, domin shi ijma'i.